Ɗan uwa, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, mutuna da ranar da za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ranar da tana jiran mu, amma da yawa mun gafala ga wannan rana. Allah Maɗaukaki yana cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku Allah, ku sani lalle girgiza da za ta faru na tashin kiyama wani abu ne wanda yake mai girma. Ranar da mace mai shayarwa za ta manta da abin da take shayarwa, mai ciki za ta haifi abin da ke cikinta ba don lokaci yayi ba. Za ka ga mutane suna cikin maye ba don sun sha abin maye ba, don tsananin azabar Allah mutane sun ɗimauce. Ya ku musulmai, zai zamanto wato rata tsakanin wato waɗanda ba su yi imani da tashin kiyama ba da sakamako ba, wannan idan suka gafala ba abin mamaki ba ne. Amma mutumin da ya imani da Allah, ya yi imani cewa zai tsaya a gaban Allah, akwai hisabi, akwai sakayya, ya zamanto ya gafala ga wannan ranar shine abin mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kusa a yi wa mutane hisabinsu, amma kuma su suna cikin gafala. Babu wata aya da za ta zo musu daga ubangijinsu wacce za ta jaddadu illa sun saurari wannan aya suna masu wasa, zukatansu sun shagaltu, sun je suna asiri, suna ganawa tsakaninsu. Wato Allah Maɗaukaki ce a cikin ganawansu suna izgili ga annabin Allah, suna cewa wannan ai ba komai ba ne abin da ya zo muku da shi, face shi ma mutum ne kamar ku, amma abin da ya zo muku ma sihiri ne. Alhali kuna gani za ku aikata wannan abin da yake faɗa. Annabi yana miƙa kukansa ga Allah, yana cewa Allah Maɗaukaki ya san abin da ke cikin sama da ƙasa, kuma yana jin abin da kuke faɗi, shi masani ne. Idan waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba suna wasa da waɗannan rana, bai kamata wanda ya imani da Alƙur'ani ya gafala da wannan lokacin ba. Allah Maɗaukaki ya ce, shin kun ɗauka mun halice ku don wasa ne akan cewa ku ba za ku dawo gare mu ba? Allah ya ɗaukaka gabarin wasa, ya ɗaukaka gabarin saɓa alƙawarinsa. Ba abin bauta na gaskiya sai shi subhanahu wa ta'ala, shine Ubangiji sarki na gaskiya wanda yake mamallakin komai. Ku bincika kawunan ku, yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Allah Maɗaukaki ce kada ka ɗauka cewa Allah ya gafala ga abin da azzalumai suke yi, a'a, yana jinkirta musu ne. Akwai ranar da za ta zo, ranar da idanuwa za su kahu, mutane sun kaskantar da kawunansu, ba wanda zai iya magana, ba sa iya kifta idanuwansu, zukatansu ba su da wani tunani illa abin da ke gabansu na tashin kiyama. Allah ya ce kai wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta je musu, wayanda suke azzalumai za su ce, ya Ubangijinmu Allah, ka jinkirta mana mana zuwa wani lokaci, za mu ansa kiranka, za mu bi manzanka, za mu bi abin da ka umarta. Allah Maɗaukaki zai ce da su, shin ba mu ba ku lokaci ba, ba mu rayar da ku ba tsawon lokacin da duk wanda yake so ya wa'asu zai wa'asu, mai gargaɗi bai zo muku ba, Alkur'ani bai zo muku ba, annabi bai zo muku ba, masu karantarwa ba su zo muku ba, a jikinku ba ku ga canji ba na cewa ku ɗin nan za ku koma ga Allah, shin wannan bai zo muku ba? Allah zai ce wannan duka an yi muku, ba yi muku ba wa'annan abubuwan ba, an yi muku su, to me ya hana ku? Saboda haka ku ɗanɗana abin da za ku ɗanɗana na azaba. Wannan kenan ga waɗanda suka ji wa'azi suka ƙi ansa kiran Allah, suka ce ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah madaukake ce da hakika mun halicci mutum, mu ne muka san abin da ke kai kawo a cikin zuciyarsa, sannan kuma mu muka fi kusa da shi fiye da wato jijiyoyin wuyansa. Lokacin da masu ɗaukawa suna ɗaukawa, mala'iku suna naɗe abin da kake faɗa, kuna hira, kuna zincenku, kuna wasanku, kuna zoliyan junanku, kuna ƙarerenku, duk abin da kuke yi mala'iku suna naɗewa. Bidiyo ma yana iya naɗe abin da kake faɗa shekara 20 30 bayan ka mutu in an sa ga kanan zaune, balle kuma mala'ikun Allah da suke naɗewa. Ba abin da mutum zai furta face mala'iku suna cafkan abin da kake faɗa suna rubutawa. Kawai ana kiyama ne sai a cire gashi nan, mala'ika zai ce, ya Allah, ga abin da na tanada a waje na gami da wannan bawan naka. A wannan lokacin Allah zai ce to a jefa wanda duk ya buta cewa Allah ya bin Allah, a jefa shi wuta, mai hani ga aikata alkhairi, mai wuce iyakar Allah, mai yawan aikata zunubi. Wanda yake tare da shi kuma shine shaidan zai ce, ya Allah, ba ni ne na sa shi ya butulce ba. Shaidan zai nemi ƙwace kansa. Allah zai ce kada ku yi jayayya a gabana, ni na riga na isar muku da alkawari na, duk wanda bai bi ba ga sakayyarsa. Za a ci a jefa su wuta. Ranar da za a cika wutar jahannam, za a zuba halittu, mutane da abin da suka bauta wanda ba Allah ba, da wanda suka yadda a bauta musu, da wanda suka yadda suka bauta wannan abin bautan, duk za a zuba su a wuta. Duk da haka za a ce wa wutar jahannam, kin cika ne? Jahannamu za ta ce akwai abin ƙari ne? Fataqulu hal min mazid, akwai ƙari ne? Tana neman, ana zuba mata tana neman ƙari, hatta yada alaiha rabbu qadama, Fataqulu qat qat qat. Allah zai aje kafan zatinsa akai, sannan tukun wuta za ta ce ta ishe ta, ta ishe ta, ta cika. Wannan alkawari ne na Allah, sai ya cika wuta. Allah ya ce wali kile kuma alayya mil'uha, da ke aljanna da ke wuta dukkan ku ne zan cika ku. To wannan gafala ta rinjayi mutane sun manta. Saboda haka mu yi wa kanmu hisabi kafin hisabi ya zo mana. Kowa ya san kansa, ya san hanyar da yake samun abinci, ya san da wa yake hira, ya san da wa yake fushi, ya san wa yake zalunta, ya san wa yake zaluntansa. Mutum ya shirya don wannan, ya yi wa kansa hisabi. Yau in ka tsaya gaban ɗan adam ɗan uwanka, zai ma tambayoyi, hankalinka zai tashi. Ya idan mala'ika ne zai tambaye ka, ya kuma Allah ne ga shi ga kai, babu wanda zai shiga tsakaninku yake maka tambaya. Saboda haka mutane su auna kawunansu, mutane su bincika a juyawar dare da rana, kwanaki suna tafiya, sati, watanni, shekaru suna wucewa. Wannan duka su zamanto mana abin ɗaukan darasi, domin ba abin wasa ba ne. Lokacin da ya kamata mutum ya zauna ya bincika, in a baya ka aikata alkhairi, to ka gode wa Allah da ya datar da kai, ka dawoma akan wannan alkhairin, ka roki Allah ya tabbatar da kai akai. In a baya ka yi kuskure, ka yi tuntube, ka yi barna, to har yanzu akwai lokacin da ba a zo ɗaukar ranka ba, ka tuba ga Allah cikin abin da ya wuce. Allah shine ya san wayanda suke tuba zuwa gare shi. Amma yin gafala ɗin nan, to fa ita ce ta halakar da sauran al'ummu da suka wuce. Kuma idan gafala ta zo maka, to wannan daga shedan ne, sai ka ambaci sunan Allah, ka yi addu'a, sai ka ga Allah ya kawo maka hayyacinka, ka tuna da abin da kake yi. Kamar yadda Allah madaukake ce, idan mai fusganka ya fusge ka daga shedan, ka nemi tsari daga Allah, domin shi Allah mai ji ne kuma masani ne. Kuma mutane su dinga amfanuwa da wa'azi da darussan da ake musu, domin wanda zai wa'astu, har yanzu akwai alkhairi a tare da shi. Allah madaukake ce, ka yi wa'azi, ka tunatas, matuƙar a tunataswa na da amfani. Wanda yake tsoron Allah zai wa'astu, amma wanda baya da rabo zai nisanta, wanda zai shiga wannan wuta mai girma. Allah ya kiyaye mu. Idan mumine suna amfana da wa'azi, to lalle ai musu wa'azi, kamar yadda Allah ya ce ka yi wa'azi, wato lalle wa'azi na amfanan masu imani. Ya ku masu imani, dalilai na gafala suna da yawa wanda suke shagaltar da mutane, amma Allah Maɗaukaki yana jan hankalinmu. Shin lokaci bai yi ba ne ga waɗanda suke masu imani zukatan su tsoraci Allah da abin da ake saukar musu da na wa'azi, kada su zamanto kamar ma'abota littafi wanda lokaci ya yi musu tsawo, sun ga ana mutuwa ba a dawo ba, zukata suka bushe, suka zamanto fasikai, suka butulcewa Allah. Yau wani in kai masa wa'azi, a lahira akwai kaza, akwai wuta, akwai haram, akwai sakamakon haram, sai ce ka ji lahiran ka gani ne? Akwai wanda zai tambaya, in ka ce akwai abu a kabari, ka shiga ka gani ne? Sau nawa muke binnewa ba ma gani? Kaga rashin imaninsa ne. Sun ɗauki addinin su abin wasa. Allah ya ce waɗanda suka ɗauki addinin su abin wasa da abin gori da izgili, rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah ya ce to a yau ranar kiyama za mu manta da su, ma'ana za mu bar su a cikin azaba kamar yadda suka bar umarninmu a rayuwar duniya da kuma suna jayayya ga ayoyinmu. Ya kuma bayin Allah, me yasa ne ban ma so mu wato gamu da Allah? Saboda ba mu girmama shi mafi cancantan girmama ba. Ai in ka girmama mutum matuƙar girmamawa, ba za ka ki gamuwa da shi ba. In har kana ƙaunansa da gaskiya, ba za ka ji zuwa wajensa ba. Amma kowa baya son gamuwa da Allah. Me yasa? Saboda ba mu girmama shi matuƙar girmamawa da ta cancanta da zatinsa ba subhanahu wa ta'ala. Me yasa ban ma son mutuwa? Saboda ba mu yi tanadi ga abin da yake bayan mutuwan ba. Shi yasa kowa baya son mutuwa. Amma ka ce yau ka mutu, ga aljanna a buɗe, wa zai yadda ya zauna a duniya? Amma abin da kai din babu kyawu, kai ka sani har yanzu kana kai an ce ka tuba, sai ka ce da sannu. Hanyar kuɗin nan haramun ne, bari in na samu miliyan 2 3, in na samu jari san tuba. Kamar zuciyarka a hannunka ne, kamar ranka din a hannunka ne, kamar arzikin ma a hannunka ne. In ka samu miliyan 2 3 din kuma, sai kaga Allah ya ƙara maka burin, ya toshe maka hanyar tuban, sai kaga ran ya shiga zuciya. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Saboda haka mutum tun yanzu ya koma ga Allah, ya bincika kansa. Salafus salih, magabata cikin al'umma, suna iya ƙoƙarin su wajen kiyaye abin da Allah maɗaukaki ya hana. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya zo mutuwa, ana ce masa barkanka da aljanna, yana cewa kai tonka ya kai dan uwar Mugera, ina rantsuwa da wanda rai nake hannunsa, da a ce duk abin da ke duniyan nan mafita da faɗin rana suna hannuna, da na ba da su don kuɓuta daga wannan wajen. Har yanzu Umar bai yarda cewa shi wato ya takankance zai shiga aljanna ba.
Duk da cewa annabi ya gaya masa shi dan aljanna ne, amma tsoro ba wanda zai amintu ga tanadin Allah sai tababbe. Tare da an ce su ‘yan aljanna, ba su ce bari mu kwanta ba. Yau mu ba mu da labarin, amma muna kwanciya. Allah shi kyauta. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka yaye mana kuncin rayuwa da ake ciki. Allah, waɗanda ba su da lafiya ka san su, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke gida ko asibiti, waɗanda ma suke tafiya da ba su da lafiya, Allah ka sani, Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah, ka yaye mana musibu da suke addaban mu. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka shiga tsakanin mu. Wanda yake faɗa da mu kai tsaye, Allah ka shiga tsakanin mu. Wanda yake faɗa da mu a fakaice ma, Allah ka shiga tsakanin mu. Allah ka san shi, ka san dibararsa, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka kare halayenmu daga sharri ko daga riya'i ya Allah. Ya Allah, ibadu da muke, Allah ka sa ikhlasi a ciki. Allah ka kare mu daga riya'i, Allah ka kare mu daga shirka, Allah ka kare mu daga bid'a. Iyayenmu da suka riga mu, Allah ka gafarta musu. Malumanmu, Allah ka gafarta musu. Ƴan uwanmu da abokanen arziki, Allah ka gafarta musu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a wannan ƙasa. Ya Allah, ka kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa. Ya Allah, ka kare rayuwarmu, ka kare dukiyarmu, ka kare abin da ka mallaka mana. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا وتقبل توبتنا يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم اصلح احوالنا واحوال ولاتنا يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بشر، اللهم رد شره عليه يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.